Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sana wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu na yau zan nuna muku yadda zaka ƙara wa rubutunka na cikin WhatsApp girma. So da dama wayoyinmu da muke amfani da su Android ɗinnan na yanzu, kafin a ce ka iya ƙara wa ma rubutun kan waya gaba ɗaya font girma na kan waya, wasu wayoyin suna ƙaruwa, wasu ba sa ƙaruwa, wasu sai a ce sai ka yi rooting. To amma me wannan ba iyaka ƙarin girman rubutun iyaka cikin WhatsApp za mu nuna muku. Misali kana amfani da WhatsApp ɗinka ko kuma kana da matsalar gani da WhatsApp, to zan nuna maka yadda zaka ƙara wa rubutun nan naka na WhatsApp ya ƙara girma yanda zaka dinga ganin su sosai da sosai. Kowa da irin kalar abin da yasa zai ƙara wa rubutunsa na WhatsApp girma, wani kuma zai faɗa maka ra'ayinsa, zaka ga ya sha bamban da na wani. To amma kafin nuna muku yadda za a ƙara wannan rubutu na WhatsApp girma, da wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tawa, da Allah ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda zaka ƙara wa girman rubutu na WhatsApp ɗinka. To ya za mu yi wannan abin? Kamar yadda kuka sani, wasu daga cikin mu za su iya sanin wannan abin, wani kuma zai ga a matsayin sabo yake a gurinsa. To shi ilimi dama duk lokacin da aka sanar da shi baka amfani da kai ka iya, da yawa wasu zaka tarar kayi abu zaka ga basu iya ba. Ya za mu yi wannan abin? Sai mu zo mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu kamar yadda kuke gani haka. Muna shiga cikin WhatsApp ɗin, sai ka zo ka danna akan wannan ɗigo-ɗigon guda uku haka. Kana danna sai ka zo kan settings ɗin haka, sai ka danna. Kana danna akan settings, ga guri da aka rubuta chat, sai ka danna akan chat ɗin haka. Kana danna ga guri, kun gani, font size, sai ka danna akai. To idan kana so rubutunka ya zama ƙanana, sai ka bar shi akan small. Idan kana so ya zama medium, tsaka-tsaki kenan, sai ka bar shi a haka. Idan kana so ya zama babba, sai ka mai da shi large, makura kenan ba shine babba. Yanzu misali bari mu bar shi a small ɗin nan, sai mu dawo ku ga yadda tsarin rubutun mu yake na chatting. Yanzu misali ga wannan chatting din mu, kun ga rubutun ai ƙanana ne a nan gurin. To idan ina so na mai da shi babba ya fi wannan yanda yake a hakan nan, sai in zo sai in danna akan nan gurin digon nan guda uku, sai in danna akan setting, sai in zo kan chat ɗin nan haka. Ina zuwa misali sai in ce ga medium, tsaka-tsaki kenan. Ina danna akan medium, me zan yi? Sai in zo me, kun gani, idan na zo medium, kun gani ya fi wancan girma, ya fi wanda na farko girma. Idan ina so kuma in sa shi ya fi kowanne girma, sai in zo in yi mai haka, sai in shiga settings, sai in zo cikin chat ɗin nan haka, sai in zo in sa shi a large ɗin nan. Kana sa shi a large, sai ka dawo baya, to za ka ga rubutun naka sun ƙara girma. Yanzu misali idan na zo na danna a nan, kun gani ga yadda rubutun yake, za ku ga rubutun ya ƙara girma. To wannan shine yadda ake ƙara wa rubutun WhatsApp girma. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tawa, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.